والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا ترى kuma na ƙarshe insha Allah ta'ala a cikin karatu wannan littafi na talhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce at-tashahhud al-akhir wa tawarruk, tahiyya ta ƙarshe da kuma zaman tawarruki. A jiya mun gwada yadda ake zama na tawarruki. Shine mazauninka na ƙafarka ta hagu ka zauna a kan shi, ƙawar nan taka ta hagu sai ka zura ta ƙarƙashin ƙwabrin ƙafarka ta dama, sai zamanto ƙafarka ta hagu ɗin nan ta hito ɓangaren dama, wannan kuma ƙafarka ta dama ɗin ka kafa ta ɗan yatsu na fuskantar alƙibla, ko kuma ka kwantar da ita kamar irin zaman da wannan yake. Wannan shi ne tawarruki. Amma damar zai iya kafa ta ko kwantar da ita haka. Yawwa, wannan haka shi ne tawarruki. An fahimta? Ko kuma ita wannan ta damar sai kwantar da ita, yawwa, kamar haka. Wannan shi ne ake kira tawarruki. Malaki thumma yaq'udu lit-tashahhud al-akhir. Sannan annabi yakan zauna ya tahiyya ta ƙarshe bayan ya yi rako'in shi na sallar da ya kammala. Wakilahuma wajibu, kowanne daga cikinsu wajibai ne. Kilahuma duka biyu ne. Ha? Da me da me kenan? Ha? Bai ba. Kilahuma ai bamiri ne na abu ko? Ha? To da me da menene yake bi? Bai ba. At-tashahhud wa tawarruk, duka biyu ne, kowanne daga cikin su wajibi ne. Malai ce wa yasna'u fihi, mutum zaka yi a cikin wannan zaman ma yasna'u fi at-tashahhud al-awwal, abinda kai a cikin tashahhudi na farko, zaman tahiyya na farko, wanda zaka yi Fatiha, zaka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam salati. Illa annahu yajlisu fihi mutawarrikan, sai dai a cikin wannan zaman na at-tashahhud al-akhir zaka zauna zama na tawarruki ne a ciki. Zaka zauna zama na tawarruki ne a ciki. Dan haka zama a cikin tahiyar wajibi ne, ita tahiyar ma wajibi ce. Shine ma da yake nufi kilahu ma wajibi, zaman wajibi ne, sannan tahiyar kuma wajibi ne. Saboda mutum yana iya ya zauna amma bai tahiya ba. Haka ne ko? Za ka yi ka zauna, zaman wajibi ne, ka wannan zaman, amma sai zaman to misali ka manta ba kai tahiya ba, ka bar wajibi ne kenan. Kenan da zaman da tahiyar kowanne daga cikin su wajibi ne, sai dai a cikin zaman na tahiyar ƙarshe za ka yi tawarruki. Me ya tawarruki? Yufdi bi warikihi, mutum zaka isar da mazauninka al-yusra na hagu ila al-ardi, ya mannu, ya dambaru, ya kai ga ƙasa. Wa yukhriju qadamayhi, sai zamanto ƙafafuwanka guda biyu zaka hiddo su ka maido su min nahiyatin wahida, ɓangare ɗaya, wato duk ƙafafunka za su dawo ɓangaren dama kenan. Sai dai wa yaj'al yusra tahta saqihi al-yumna, ƙafarka ta hagu zaka sanya ta ƙasan kwabrin ƙafarka na dama. Wa yansibu qadamahu al-yumna, ƙafar nan taka ta dama sai ka kafa ta. Wannan shine asali. Kuma wa yajuzu farshuha ahyana, ya halatta ita ƙafar ta dama maimakon ka kafa ta wani lokaci ka shinhiɗa ta kamar yadda muke yanzu. An fahimta? Wa yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu, yakan sanya tahin hannun shi na hagu ya kama gwiwar shi ta hagu da ita, ya tamidu alaiha, kamar ya zamanto yana mai dogaro ne akan wannan gwiwar tashi. Misali, wannan ita ce kafa ta hagu, in ka zo wannan in ya zo na haka sai ka sa su nan, sai ya zamanto kamar ta'tami, kamar dai kana da dogaro, kamar hannunka kana da dogaro gare shi akan Gwiwarka. Wannan shi abin da yake nufi. To bayan wannan sai ma ya ce wujubu salati ala nabi, wajabcin yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati, wa ta'awud, da kuma wajabcin neman tsari, min al-arba, daga ababen nan guda huɗu. Wannan malamai suna da saɓani a kai hukuncin yi ma annabi salati da at-ta'awud ɗin nan, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr, zuwa ƙarshe. Malamai suna tattauna a kai, amma shi malam maganar da ya rinshayar ya tafi akan cewa waɗannan dukkan su wajibi ne. Wa yajibu alayhi, yana wajaba akan mai sallah, fi hada tashahhudi, a cikin wannan tahiyya din, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, yema annabi alaihi salatu wassalam salati. Wa qad dhakarna fi at-tashahhud al-awwal ba'd siyariha, mun riga mun ambata ma a inda muka yi magana kan tahiyya ta farko wani sashi na sigogin yadda ake yin tahiyya din, wanda idan ka koma ma asalin littafin za ka ga ukan tahiyya wanda ba ya kawo. Sannan na gaba, wa an yasta'iza billahi min arba'in, za ka nemi tsari a wajen Allah daga ababe guda huɗu. Mutum ya ce, ya ƙuna, mutum zai ce, Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min azabi jahannam, ina neman ka tsare daga azabar jahannama, wa min azabil qabri, Allah ka tsare daga azabar kabari, wa min fitnatil mahya wal mamat, da kuma ka tsare daga fitinar rayuwa, wal mamat, da fitintunu na mutuwa, wa min sharri fitnatil masih Dajjal, da kuma sharrin fitinar al-masih Dajjal. Malam ya sa lamba ka sai ce fitnatul mahya hiya, ita ce ma ya'ridu lil insani, abin da yake gitta wa mutum, fi hayati, a rayuwar shi ta duniya, min al-iftitani bid dunya wa shahawatiha, na mutum ya fitinu da duniya da ababen sha'awa a duniya. Kun san duk wanda ya halaka a duniya, ɗaya daga cikin ababe biyu suke halaka mutum. Duk wanda kaga ya halaka, ɗaya daga cikin ababen nan guda biyu suke halaka mutum, ko kuma dukkan su biyu gaba ɗaya. Ko dai fitina ta shubuha, wata shubuha ta shigar ma mutum wanda za ta lalata ma aƙidarka, ko ta lalata ma manhajinka, ko ta hudda ka daga musulunci gaba ɗaya, mutum ya zama to arni. Ko kuma bai shiga musuluncin ba, amma ya rayu akan bid'o'i, akan aqidu miya wanda ba su kamata ba. Wannan sai ya sa shi ne ya shiga ƙarƙashin hadisai masu bayanin wa'idi akan yan bid'a. Yana shiga cikin mutanen da ake tsoratar da su da kada a zo ranar kiyama ya kasance cikin wanda za a kore su daga shan tafkin annabi alaihi salatu wassalam. Duk ɗan bid'a da ka sani, ba abin da ya halaka su shubuha. Kuma duk wanda ya zo zai kare bid'a, bai iya kare ta sai da shubuha. Shi yasa ɗan bid'a abin da ke gare su inna ma hiya shubuhatu, shubuhohi ne kawai, wanda idan ya gama karanto shubuhar ma, za ka iya ɗaukar ita shubuhar tashi ka juye ta akan shi, kai mai raddi da ita, wanda malamai suke kira qalbul adilla ala ahlil bid'a, juya dalili akan yan bid'a. Shaykhul Islam yake cewa duk wata hujja da dan bid'a zai kawo hujja da ita, to hujja ce akan shi, ba hujja ce ba gare shi. To akwai mutanen da kuma abin da ke halaka su shi ne ash-shahawat, ababen sha'awa. To me ababen sha'awar duniya? Allah ya haɗa su, yayi bayanin su a suratu Ali Imran: zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i, lamba 4 kenan. Akwai wanda in dai kana so ka halaka shi, kullo mai ta hanyar mata. In dai ya ga mace da diri da zubi irin wanda yake so, to ko ta zai iya yi a kanta. Zai iya dunkule albashin shi gaba ɗaya ya bata, za ta yi mai murmushi ha ha ha, ya tura mata shafshaf ɗin shi biyar, hankalin shi bai tashi ba. Saboda mai sha'awar mata. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa. Duk wani mutum in dai lahiyayye ne kuma yana sha'awar mata. To sai dai mai imani, imanin shi zai ɗaure shi, ya tsare shi, ya bi dokokin Allah, bai mu'amala da mata sai mu'amalar da Allah ya halitta. Amma idan ba haka ba, da yawa daga cikin mutane mata ke halaka su. Hubbu shawati minan nisa'i, sai Allah ya ce wal banina. Aya yanzu akwai wanda ƴaƴan shi a kansu zai iya yin komai, zai iya saba ma Allah, zai saba ma annabi, zai taka shari'a saboda mai ƴaƴan shi. Almalu wal bani wal banuna zinatul hayatid dunya. Da ma ay almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Innama amwalukum wa auladukum fitna.
Da haka ƴaƴa na iya fitinar mutum ya sa ya kauce. Hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, sai Allah ya ce wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, da kuma taskokin arziki, maɗuɗuwar dukiya ta ainihin zinariya da azurfa. Wato wani fitinar shi kuma ita ce dukiya, kuɗi. In dai akan kuɗi ne, to zai iya ɓata da wanda ta yi shi, zai iya ɓata da uban shi, zai iya rigima da ɗan uwan shi, zai iya kashe mutum don ya samu kuɗi, zai iya shan jini don ya samu kuɗi, zai iya yin sihiri, ya yi ridda, ya yi kahirci, ya yi shirka, ya yi sabo. In dai za a samu kuɗi, to ba matsala ba ce a wurin shi. Hubbu shahawat min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al-musawwama, dawakai wanda suke da tambari da ado in ma ga goshi ko abin da ya kama da haka. To wannan kuma zancen abun hawa kenan. Wani in dai ya ga hariban, to an gama da shi. Ganin ta ma ya isa ya shi daɗi, ko ba tashi bace, ya dai ga abun hawa mai kyau, sawa'un doki ne ko kuwa mota ce ko abin da ya kamata ka wani wannan ne yake sha'awa. Shi yasa Allah ya ce wal khayrul musawwama min al an'ami wal harth. Akwai wanda kuma al an'am, dabbobi. In kana so ka ga fassarar wannan aya keke da keke, shi ka dashi cikin masu dabbobi, za ka ga ana hita sallar asuba, ana ka da kamatu sala, za ka mutum yana ƙoƙarin ya kori dabbobi su yi daji, ba ruwan shi da sallah. An zo sallar magariba, kada kamatu sala, kada kamatu sala, lokacin yake tatsar dabbobi. Wal khayl musawwamati wal an'ami wal harth, wadansu kuma kayan noma. Noma, ya shagaltu da noma, kula da gonar shi, kula da yabanyarta, kula da aikinta. Wannan zai sa iya rasa sallah, zai iya rasa azumi, zai iya rasa addini shi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to waɗannan zalika mata'ul hayatid duniya, Allah su ne hayaniyar duniya, shine jin daɗin duniyar, amma wallahu indahu ajrun azim. Zalika mata'ul hayatid duniya, wannan rayuwar duniya ke. Allah ko shi da husnul thawab. An fahimta? Allah shi da husnu thawab, kyaukyawan sakamako, lada ta gari a wajen Allah yake. Bayan wanda sai ka ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalik ko min dhalik min dhalik ko wannan ayar. Bayan an gama bayanin duniya, sai aka ce to bari a ga ya muku abin da yake da lillazina taqaw inda rabbihim, wa'anda suka ji tsoron Allah, suka bauta ma Allah, to suna da sakamakon aljanna. Aka zo akwai mata, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To wannan shine fitnatul mahya ke. Wal mamat, ya ce hiya fitnatul qabri wa su'alul malakain, wa su'alul malakain. Fitinar mutuwa kuma ita ce fitinar kabari, wanda za a fitar mutuwa ce man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, malaiku su tambaye ka da sauransu. Wa fitnatul masih Dajjal, fitinar Dajjal kuma shine ma yadhharu ala yadihi min al-khawariq allati yudillu biha kathirun min yudillu, haka ne, yudillu biha kathirun min an-nas wa yattabi'unahu ala da'awahu al-uluhiyya. Shi kuma Dajjal zai zo ne da wata fitina wanda wai yana da wuta, yana da aljanna, yakan ce shi ya cancanta a bauta, zai yi ababen da sun saba ma al'ada, sai mutane su fito da shi. Addu'a qabla salam, yin addu'a kayan sallama, yin addu'a kayan sallama. Bayan mutum ya gama tahiyya, ya gama ma annabi salati, ya roki tsari daga ababen nan guda huɗu, to bayan haka har yanzu yana iya yin addu'a, saboda wannan wurin yana daga cikin wuraren da ake karɓa addu'a. Kuma ya da'u li nafsi, sannan mutum ya baka shi addu'a bima badalahu, da abin da ya bayyana gare shi, mimma sabata, da abin da ya ga dama ke, mimma sabata fil kitab wa sunna, daga cikin ababen da suka tabbata Qur'ani da sunna. Sai ma ya ce huwa kathiru, waɗannan addu'o'i kuma suna da yawa, tayyibu kuma masu kyau. Wato a nan mutum za ka iya yin addu'a da addu'o'in da suka zo a cikin Alqur'ani da sunna, wanda su ne suka yi duk wata addu'a da za ka yi kyau. Fa in lam yakun indahu shay'un minhu, in mutum baya da wani abu daga cikin ababen da zai iya yi na addu'o'i da suka zo a Qur'ani da sunna, to da'a bi ma tayassara, sai yi addu'a da abin da ya sauwaka gare shi, tayassara mimma yanfa'u, na ababen da za su unhwani mutum fi dinihi, a cikin duniyar shi, aw duniyahu, Kuma a ainihin fi dini, cikin addinin shi, aw duniya, ko a rayuwar shi ta duniya. To in mutum bai iya larabcin ba, in mutum bai iya larabci ba, an fahimci wannan. Wannan yana cewa ma ma'anar masihu wa limadha summiya ad-dajjal bil masih? Wai me ake nufi da al-masih, kuma dan me aka sa mai suna al-masih ad-dajjal? Malamai suka ce ana ce mai Almasihu, ko ce waɗansu malamai sun ce ana ce mai Almasihu ne saboda yuhawilu mashal haqqi bil batil, yakan yi ƙoƙarin ya yawo duk ya share doron ƙasa da ɓannan nan tashi, ya kawar da gaskiya don ya kawo ɓanna. An fahimta? Wannan yana daga cikin sabubba. Idan kuka koma ma tafsiran malamai kan kalmar Almasihu ibn Maryam, za ku sukan kawo wannan, kuma sukan tattauna na ainihin ad-dajjal. An fahimci wannan? Aiwa. Sannan malam, kayan mu shiga gaba, idan mutum bai iya addu'a a cikin sallah, bai iya addu'a da larabci ba, ha, me hukuncin yin addu'a da Hausa ko da Zabarmanci ko da wasu yarunan da ba larabci ba? To amma kafin mu tattauna wannan matsala, gaskiya aibi ne ga musulmi a ce abin da kake so ka roƙi Allah ma baka yi shi da larabci ba. Wallahi aibi. Kuma babu nan ga koyo ne, shine matsala. Babu nan ga koyo ne. Tunda a gashi zaka ga mutum baban shi Bahaushe, uwar shi Bahausa, ko dan Bazabarme, ko dan Bahillata, ko dan Fulani, ko me ake cewa dan buzaye, zaka ji yana watsa Faransancin da ko Senghor yayi kaɗan. Haka ne ko ba gaba? Wannan Faransancin da shi aka aihe ka, ba yaren iyayenka ba ne, ya aka ka iya? Saboda kana son ka samu mai mata'ud duniya, daɗin duniya ne kawai kake nema da shi. Amma ka yi haƙuri, ka yi primaire, ka yi college, ka yi lycée, har ka zo university. Amma in mun zo a babin addu'a sai ka ce, to malam, in ban iya ba, wa ya hana ka iya? Ni na hana ka ka iya? To kowa ya je ya koya. An daina ba da fatawar da sassauci. Haka ne ko ba gaba? An daina yin sassauci. Sassauci cikin waɗannan matsalolin yana daga cikin ababen da ke sa kullum sai mutane su ta zaman su ba su. Yanzu wanda an ce mai to waɗansu malamai sun ce kaza, wani ƙauli ya ce kaza, sai ce to alhamdulillah, abun mai sauƙi ne, to ba zai koya ba. At-taslimu anwa'u, sallama da nau'ukan sallama, wato sallama. Malam, kwana kake ko? Tambaya yake wai ana iya yi addu'a da wasu ko zabarwanci? Shine da ce kwana kake, amma ago girbi ne mai da wala. At-taslimu anwa'u, sallama da nau'ukanta, wato sallama a cikin sallah kala nawa? Yace thumma yusallimu an yaminihi wa huwa ruknun, sannan mutum ya sallame an yaminihi, a damarka, sallaman nan wa huwa ruknun, rukuni ce a cikin rukunin sallah. In kai sallama ka waiwayo, hatta yura bayadu khaddihi al-ayman, sai an ga horin koma ko mu ce muƙyanka na dama. In ga waiwayo haka za a iya ganin shi wanda yake zaune can. An fahimci wannan? Wa an yasari, kuma kai sallama a hagu, hatta yura bayadu khaddihi al-aysar, sai an ga horin kumatun ko horin muƙyanka na hagu, walau fi salatil janaza, ko da a sallar gawa ce, ko da a sallar jana'iza ce. Kun ga sallah sallama nawa kenan ake yi? Biyu. Sabanin abin da ke cikin waɗansu littattafai da fiƙo irin su al'akhdari, sai a ce wa taslimatu thaniyatu wa thalithatu lil ma'mum. Zuwa wajen su guda uku ake. A dama kai ta farilla, sannan kai ba liman, sannan in kana ala yasari ka ahad, hagun kai ya kuma sai kai. Wannan Imam Malik da haka fatawar shi, amma shi da kanshi ya shanye wannan magana. Ku karanta littafi al-Mudawwana. Wa yarfa'u al-imamu sawtahu bis salami, liman yana daga muryar shi idan ya zo wajen sallama, illa fi salatil janaza, sai dai a sallar gawa, nan ba a daga murya, sai dai ka ce assalamu alaikum kaɗan, ta yadda za a gane kayi sallamar mutane su. Wa huwa, yin sallama din, ala wujuhin, tana da fuskoki. Fuska ta farko, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu an yamini. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɓangaren ka na dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi an yasari, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren ka na ainihin hagu. An fahimci wannan da kyau? Asani, nau'in sallama na biyu, misluhu duna qawlihi wa barakatuh, irin yadda kai sallama ta farko amma banda wa barakatuh. Kenan sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. An fahimta? Assalamu alaikum wa rahmatullah, dama da hagu. An fahimci wannan? Asalisu, na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah an yamini, ɓangaren ka na dama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A hagu kuma assalamu alaikum, ce assalamu alaikum an yasari, ɓangaren ka na. Arrabi', nau'i na huɗu, yusallimu taslimatan wahida, kana iya kai sallama guda ɗaya tak, tilqa a wajihi, a ɓangaren fuskarka, a gabanka, amma yamilu bihi qalilan, zaka ɗan karkata kaɗan, ila yamilu bihi ila yaminihi qalilan, zaka karkata ɓangaren damar ka kaɗan ka ce assalamu alaikum, shikenan. Ashe kun ga duk waɗannan nau'ukan sallamomi sun tabbata, ba buƙatar a tada jijiyoyin wuya, kamar da za ga waɗansu daga cikin almuta'assiba, ha, kamar yanzu misali yan Jos ɗin nan, za ga su sallama guda kawai suka riƙe, wanda duk ba gudan ba kuma matsalar da shi ne suna inkari, ko in ce waɗansu daga cikin suna inkarin guda wanda duk ba gudan ba. Wani na ce yana raddi yana cewa Malam Idrisa har ya rasu sallama guda yake, amma yau kusa kuna kai ka ce Malam Idris rahimahullah, kai ka ce shine Imamul Musalli. Yanzu wannan hujja ce ka ce malam har ya rasu sallama ɗaya yake? Hada jahl murakkab tarkiban idafiyan aw masjiyan ma. Wannan jahilci ba a ta'assubi. A Malikiya suna yin sallama ɗaya, amma tun da annabi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum, yayi kaloli daban-daban, kowanne ya halitta. Sai ma ce akhi muslim, ya kai dan uwana musulmi, hada ma tayassara li min talkhis sifat salatin nabi, wannan shine abin da ya sauka gare ni na ƙoƙarin talkhisin siffar sallar annabi, muhawilan bidhalika, ina mai ƙoƙari da yin wannan aikin, aw an uqarribaha ilayka, in kusanto ma da ita sallar annabi, hatta takuna wadihatan ladayka, har ta kasance a bayyane gare ka, mafilatan fi dhihnika, tana mai tabbatuwa da misaltuwa a kwakwalwarka, wa ka'annama taraha bi aynika, kamar dai kana ganin sallar annabi ne ga idonka, a gaban idonka. Fa idza anta sallaita nahwa ma wasaftu laka, in kai kayi sallah a bisa kan irin tsarin da na siffanta ma, min salatihi, na sallar annabi sallallahu alaihi wasallama, fa inni arju min Allah, to ni ina sa rai a wajen Allah, an ya taqabbala minka, Allah ya karɓa maka wannan sallah ne, li'annaka bidhalika, saboda kai da yin haka din da kai, takunu qad haqqaqta fi'lan, za ya zamanto ka haƙƙaƙa a aikace qaulan nabi sallallahu alaihi wasallama, maganar annabi da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah da kuka nake sallah. Thumma bayan wannan, alayka ba'da zalika, na hore ka bayan wannan, Allah tansa al-ihtimama, kada ka manta himmatuwa da kula bi isti'daril qalbi, da mutum ya rinka halarto da zuciyar shi cikin sallah. Kada zaman to kana sallah amma tunaninka yana mumi, kana nan Nijar ka kuma. Wal khushu'i, da samun khushu'i fiha a cikin sallah, fa innahu, saboda wannan, huwa al-ghayatul kubra, ita ce makwara babba, min wuqufil abdi, na tsayuwar bawa da yake yi, baina yadayi Allah ta'ala, a gaban Allah madaukakin sarki, fiha, a cikin sallah. Ita ce babban manuwar da ke saka tsaya gaban Allah. Wa bi qadri ma haqqaqta fi nafsika, da gwargwadon abin da ka haƙƙaƙa ka tabbatar a cikin ranka, min hadha alladhi wasaftu laka, na wannan abin da na siffanta maka, min al-khushu'i, na samun khushu'i, wal ihtidha'i bi salatihi, da ƙoƙarin bin sawun annabi da kwaikwayon shi cikin sallah, to ya kunu laka, zaka samu, min ath-thamarati al-marjuwa, ‘ya'yan itacen da ake sa ranka girba da wannan zaka same su, allati ashara ilaiha rabbuna, wanda wannan ‘ya'yan itacen da ake so ka girba su ne wanda Allah ya ishara zuwa gare su tabaraka wa ta'ala, bi qawlihi, da fadar shi, inna salata, lalli sallah, tanha 'anil fahsha'i wal munkar, tana hanawa daga alfasha da munkari.
Kenan asuli sallah tana hana mutum ya aikata munkar, tana hana ya aikata alfasha, amma da gwargwadon yadda ka samu khushu'i a cikin sallarka, da gwargwadon yadda sallarka ta yi kama da sallar annabi, gwargwadon yadda sallar ka ke kama da sallar annabi kake samun khushu'i, gwargwadon yadda take nisantar da kai daga alfasha da munkar. Da haka idan mun ga mutum sallar shi ta hana shi alfasha, ta hana shi munkar, sai mu kyauta zaton cewa ai wannan mutuma sallar shi tana ga kama da sallar annabi ne, kuma yana ga samun ikhlasi insha Allah, kuma yana ga samun khushu'i. Amma kana sallah kana ƙarya, kana sallah kana gulma, kana sallah kana kallon mata, kana sallah kana caca, kana sallah kana zina, to sallar ka tana da nisa daga sallar annabi. Gwargwadon matsalar sallar ka, gwargwadon yadda za ta hana ka samu abin da ake so a samu. Wannan yana cewa me hukuncin a yi sallah ba tare da Fatiha ba? Haka ne? A bis salatul Fatih a cikin sallah, mutum ya karanta salatul Fati a wajen salatul annabi, la ya juzu, bai halatta. Ko wajen sallah bai halatta, balle a cikin sallah. Salatul Fati bid'atun munkara. An fahimta? Da haka la ya juzu itlaqan, la ya juzu itlaqan, la fi salati wala fi ghayriha. Tayyib. Kuma yana cewa tambaya ta gaba, me al-kutub wayanda suke mafi muhimmanci a wajen sanin bid'a da kuma al-firaq? Sanin al-firaq da bid'o'i yana daga cikin littafin da ke da fa'ida a wannan babi, al-milal wal Nihal na Shahristani, da al-farq bain al-firaq na al-Baghdadi, da kuma maqalatul islamiyyin na Abul Hasan al-Ashari, da kuma al-Fisal na Ibn Hazm. An fahimta? To sai dai dukkan waɗannan da na ambata, a tun daga Shahristani, Shahristani asali bai gina littafin shi kan tsantsar salafiyya, tunda shi da kanshi ya rayu ne akan bid'a, sai a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi ne zo yana nadama. An fahimta? Haka Ibn Hazmi yana da nashi matsaloli a babin aqida. Haka idan kun ɗauka al-Baghdadi, shi ma in kai sun ce Ahlus sunna, to da sha'ira ne su. An fahimta? Haka in ka ɗauka shi ma Abul Hasan, a ƙarshen rayuwar shi ne lamarin shi ya dawo. To amma wajen sanin Mu'tazilawa, Jahmiyya da sauransu, littafan suna da fa'ida sosai. Amma in kai suna magana kan Ahlus sunna, to sai ka ji. An fahimci wannan? An fahimci wannan wani kyau? Tayyib. Sannan sanin bid'o'i, littafan da aka rubuta wajen sanin bid'o'i suna da yawa. Akwai al-i'tisam na Imam Shatibi, akwai al-bid'u wan nahyu anha na Ibn Waddah, sannan akwai littafin al-Imam at-Tartushi, wanda shi ma yi shi game da inkarin bid'o'i. Wannan duk za su fahimci ɗalibi insha Allah. Sannan bimada turshidu talib al-ilm, shi da su'al na uku ne. Suratu su'al al-thalith lam tattadih. Su'alin na uku din ban fahimce shi ba da kyau. A wasiyar da za a yi wa ɗaliban ilimi, to ina ganin a babin wasiya ga ɗaliban ilimi, abu na farko dai shi ne wasiya da jin tsoron Allah, wanda ita ce Allah wasiyar da ya muna kenan mu da kanmu gaba ɗaya. Sannan wasiya da yin ikhlasi, wannan yana da cewa abin da ya kamata ɗalibi ya himmatu da su. Sannan yana daga cikin wasiyoyi da ake ma ɗalibin ilimi, ya zamanto mutum ya yi watsi da kasala da ragganci. Ba za ka taɓa zama ɗalibi ba, ballanta na zama malami kai rago ne. Dole sai ka tashi ga dangada kamar ba ka son kanka a wajen ka tara ilimi. Sannan kuma yana daga cikin wasiyoyin, dole sai ɗalibin ilimi ya zama to yana harda, wanda harda ta farko ita ce Alƙur'ani, sannan mutum na hadisa da irin su Umdatul Ahkam a babin fiqh, ko kuma in ce ahadithul ahkam, sannan da har da ce waɗansu mutum na aqida muhimmai, da kuma mutum na mustalahul hadith, da waɗansu mutum na usulul fiqh, da waɗansu mutum a babin nahwu. Dole dole wannan inda kana so ka zama ɗalibin da ake kira ɗalibi, to sai ka harda ce wani abu cikin wannan. Sannan kuma al'inayatu bi taqyid al-fawaid, duk lokacin da kake karatu wajen wani malami ko kake halarta waɗansu durus, da zaman to fa'idodin da malami ke gai kana rubuta su. Waɗannan fa'idodin ka yi muraja'ar su, Ka rinka hardace su, za ka fa'idantu da su sosai. Yana daga cikin wasu da ake wa ɗalibin ilimi, ya yi abuta da ɗalibai wanda suke masu ƙoƙari. Kar ka yi abuta a matsayinka na ɗalibi da 'yan kasuwa. Ina nufin abuta ta kud da kud wanda kullum kuna tare, saboda ɗan kasuwa shi ba abin da ya sha mai game da ilimi, harkar shi business, yaya za a sarrafa shiga 10 ta zama shiga 15, wannan ya sha mai kai. Kai kuma kana ta inna alhamdulillah, kana ta rawahul Bukhari, kana ta akhrajahu Abu Dawud, sai kai baka da lokaci, kai baka da aiki. An fahimci wannan? Kenan ɗalibi ya yi ƙoƙari mafi yawan abokan shi wanda suke mu'amala sosai su zamanto ɗalibai. Mu'amalar ka da 'yan kasuwa tana da iyaka, mu'amalar ka da ma'aikatan gwamnati tana da iyaka, mu'amalar ka da gama garin mutane tana da iyaka, amma abokanka na gaske zamanto ɗaliban ilimi. Na daga cikin wasu yoyin ga ɗalibin ilimi, kula da littafai. Dole zama to za ka rinka sayan littafai, kuma in ka saye ba wai ka je ka yi ado da su cikin ɗaki ba, ba a kwana karanta ake. Kun san yanzu kuma da muna kuka da ba a sayan littafai ko, to yanzu wani suna sai kuma karanta a ba su. Sai dai ga mutum yana karatu yana jere da littafi a bayan shi, zai tambaye ka kan matsalar da gatanan sarkai a bayan shi, zai zo yana magana daga wani littafi na a bayan shi, littafin na mishi rabbi bai karanta ba. Ɗaya daga cikin ɗalibai ya zo wajen Muhammad Nasir bin Albani, yana wa Albani inkarin wata mas'ala. Albani ya ce shi akwai dalili, ya ce to ina dalili? Ya ce al-hujjatu fi yadika, ya ce ga hujjar na a hannunka cikin littafin nan da ke hannu, bai karanta ba. To kenan dole sai an karanta, a sai a rinka sayan kutu, ko da ka rinka kwana da yunwa ne. Mun ga Imam Malik rahimahullah ya taɓa cire maruhin ɗakin shi ya saida saboda neman ilimi, ya haƙura da maruhin ɗakin. An fahimta? Amma yanzu kaga ba zan iya fahimce ka ba, kana da salular shirka 200 baka da Fathul Bari, ka ce ba kuɗi, ba da gaske ba ne. Ka saida ta, ka saye wannan wanda ake dan matsan da wanda suke ce malikai salanga, ka riƙe ta, ka je ka sai da da sauran. Wannan shi ne. Ko kuma mutum kana so ka sa malibbai masu kyau, hula mai tsada, takalmi mai tsada, amma ga littafin da kake buƙata, ba da gaske kake ba. Ko kana yawo cikin motar miliyan 1, amma yan ce littafi shika 30, kana ganin tsadar shi, kai ba ɗalibi ba ne, ka je kai ta harkar kasuwancin kawai. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin abin da ake ma ɗalibi nasiha da su, sayan alkutu. Sannan yana daga cikin nasiha ga ɗalibin ilimi al-irtibatu bil ulama, ya zama to kana da alaka da malamai. Alaka da malamai kuma ta ɓangaren halittar darussan su, sannan kuma ta ɓangaren balaguro zuwa wajen su. Idan ka ji sunan wani malami a wani gari, in dai kana da iko, ka je wajen shi ka ƙara ilimi, amma da sharadi malamin ya zama to aqida shi mai kyau ce, ya zama to kuma yana da ilimi, sannan ya zama to yana da halaye kyaukyawa. Waɗannan sharuɗa guda uku, duk malamin da baya da su ba ɗaukar ilimi da gare shi. Sannan ko kana da alaƙa da su ta yadda ko muraja'a kake, in wani abu ya rikice ma a littafi za ka iya kiran shi ka tambaye shi, ko kuwa in wata mas'ala kana bahasi ta rikice ma za ka iya kira ka tambaya. Kaga wannan duk za su taimaka maka a wajen kyautata alaƙa da malamai. Sannan mas'aloli wanda suke bayani kan takfiri, bayani kan tabdi'i, bayani kan nawazil, bayani kan masirul umma, wannan sai zama to kana da alaka da malamai wanda kake neman shawarwarin su, kake tambayar su. Wannan duk yana daga cikin wasiyoyi. Ina ganin wannan ya isa haka, in ba sabon muhadara ce za mu. Wannan ya danganci har da ya danganci fannin da kake so ka goge a kai, amma akalla kowane fanni ka har da ce littafi ɗaya akalla. Malai ce wa kitaban, a ƙarshen wannan littafi, as'alullah ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki, an ya taqabbala minna salatana, ya karfa muna sallar, wa sa'ir a'malina, da sauran ragowar ayyukan, wa yadkhila lana thawabaha, kuma Allah ya aje mana ladar ayyukan mu da muke, ila yawmin nalqahu, zuwa ranar da muka haɗu da Allah. Ita ce yawma la yanfa'u malun wala banuna, ranar da dukiya ko 'ya'ya ba su umarni, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo ma Allah bi qalbin salimin, da zuciya ingantacciya. Nan da Allah ya ce la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim, wato dukiyarka da 'ya'yanka ba za su umfane ka ba in baka zo da aƙida mai kyau ba, in baka zo da tauhidi ba. Amma in kana da aƙida mai kyau, kana da tauhidi mai kyau, kana da manhaji mai kyau, to 'ya'yanka da dukiyarka za su umfane ka. A fahimci wannan ne? A nan duniya ka yi sadaka, ka yi aikin hajji, ka hudda zakka, ka ciyar da miskinai, ka taimaka ma ɗalibai, wannan infaki ne ko fi sabilillah. To in ka zo lahira, Da kalbun salim, wannan infaƙin da kai na dukiyar ka zai amfani ka. Amma kahiri ne, kahiri ya zo ya gina ONG, yana taimaka ma marayu, yana taimaka ma miskinai, yana taimaka ma marisa lahiya, yana raba musu magani, wanda suke yan gudun hijira ana ba su mafaka, ana ba su arziki, ana taimaka musu. Amma da ya mutu bai zo da tauhidi ba, to la yanfa'u malun wala banun. An fahimci wannan? Haka ƴaƴanka, ai annabi ya gani cewa ko bayan mutuwarka abinda ba zai yanke cikin ayyukan ka na alkhairi ba, awwaladin salihin yad'u lahu. To in ka zo da qalbun salim, ɗanka na gari sai yanfa'uka bi idnillah, zai iya maka ceto, zai iya dalilin shi a baka wata lada ko sauransu, saboda mai ka zo da alqalbus salim. Amma ka ayya ƴaƴa ka bar su a nan duniya, ko ma bi suka zama, in dai ba ka da tauhidi, to la yanfa'u malun wala banun. Na tsaya na yi wannan bayani din ne saboda da yawa ayan nan ba a fassara ta yadda ya kamata. Malai ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin ta. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na Fadil Sifat Salatin Nabi wanda muka yi a wannan daura da Sheikh Yahya Muhammad rahimahullah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa gaba ɗaya mu yi tarayya a cikin ladar. Inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mu kuma ya manta, ya gafarta mana, ya manta da mutane shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
جزاكم الله خيرا.